Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wani labari mai tada hankali, mai ban mamaki, wanda yake wato ko ƙunshe da wani rashin imani da rashin jin kai da rashin tausayi da rashin tsoron Allah, wanda mutanen nan da muka sani dai mata suka shahara wajen bibiyar bokaye domin aikata irin wannan mugun aikin, wato ko sihiri. Dr. Mansur Isa Yelwa ya ba da labarin wani rashin imani da ya gani, wani rashin tausayi da kusan irin wannan labarin dama ba bako ba ne, amma kuma salon da labarin yake ya zo da shi yana cike da ban mamaki. Kuciya sanannen abu ne a ƙasar Hausa, cewa ainihin wato akan yi wa mutum sihiri a raba shi da garinsu, a ɗauke hankalinsa kwata-kwata ta yadda in ya tafi ba zai taɓa tunanin ya dawo ba. Ko da neman sa kuke yi, to nan aljanan da aka wakilta akan wannan kurciya ɗin su ne za su ƙara kaɗa shi zuwa wani gurin ba tare da kun ci nasarar haɗuwa da wannan wanda kuke nema ba, har zuwa lokacin da in Allah ya zai dawo sihirin zai karya, inda wasu da yawa suke mutuwa a dokar jeji, wasu kurciyar ta ja su ta kai su can inda namun jeji suke su cinye, ko kuma su faɗa wani guri su halaka da abubuwa makamantan haka. Allah ka tsare mu daga sharrin masharanta. Raba mutum da duniya abu ne mai sauƙi a wajen matsafa bokaye ta hanyar sihiri, matuƙar wannan mutumin wataƙila bayan alkar waɗanda suna ta tanada. Abu ne mai sauƙi su kashe ko su haukata ko kuma su ainihin lahanta. Allah kaɗai san adadin rayukan da bokaye suka kashe. Allah kaɗai san adadin masoya da bokaye suka shiga tsakaninsu ta hanyar amfani da sihiri. Duk da fa kasancewar wannan sihirin kafirci ne, fita ne daga addinin musulunci. Duk wanda yake boka ne jininsa ya halatta. Sai da Umar ibn al-Khattab ya taɓa ainihin wato yayi wata fatawa cewa haddu sahiri darbuhu bisayf. Hukuncin boka shine a fille masa kai. Shi yasa ya tabbata cewa wani cikin magabata ya aika, ina ji ko Umar ibn Abdul Aziz ne, na manta ne, ina kokonto ne, abu boka da bokanya a je a kashe su. Aka ce a rana ɗaya an kashe bokaye da yawan gaske bisa wannan fatawa. Saboda shi boka na ɗaya kafiri ne, mushriki ne, murtaddi, ya ba addinin musulunci. Duk wanda ya je boka ta dalilin zuwansa wajen boka ya kafircewa Allah, ya kafircewa Annabi Muhammad. Domin in yi sallah ba a so, balle azumi, balle zakka. Arne ne, kafiri ne duk wanda yake zuwa wajen boka. Duk wanda ya yarda cewa zai ci gaba da zuwa wajen boka bayan ya ji wa'azi ba zai tuba ba, to in ma ya je coci ko ya bauta gunki, dama can arne ne shi, kafirci ne ya ƙara akan kafirci, domin ba musulmi ba ne. Allah ka tsare mu daga ainihin sharrin bokaye. Wannan matar ta sai da imaninta, ta zaɓi wulaƙancin, ta ga wulaƙancin lahira akan rufin asirin 'yar uwarta a duniya. Ta yi mata sihiri, ta shafe ta daga duniya, ta mantar da ita kanta, ta kuma mantar da mutane ita. Wannan shi ake cewa batar da mutum. Dama bokaye sukan yi kurin cewa za su batar da mutum. Ta yaya wannan mata ta batar da kishiyarta ta yadda aka manta da ita a duniya kamar ba a taɓa yin ta ba? Duka za mu ji daga bakin Dr. Mansur Isa Yelwa yadda ya ci karo da wannan labari kuma ya bi diddigi ya tabbatar da faruwar wannan labarin mai cike da ban mamaki.
Malam, daga cikin muguntar ɗan adam, 2010 na rubuta wannan a cikin thesis ɗina na PhD. Na zo ina bincike akan, da yake na yi rubutu akan haƙoƙin mata ne. Malam, na samu wani labari da daga baya ni da kaina na je na bincika, Weekly Trust ne a lokacin ta buga. Abin tausayi malam da zai saka kuka wallahi. Wata mata ce, saboda an yi mata kishiya, kishiyar kuma ta zo har ta haihu. Wannan yarinyar 'yar shekara 20 ce, ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijin da daddare, ta kama hanya daga Zaria ta yi hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta, duk inda kurciyar ta yi ita za ta yi, ta yi hanyar Abuja. In ta tsaya akan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin, in ta wuce ta binta, haka ta rinka yi da kafa, ba ci ba sha ba hankali ba tunani ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne, a yanda ta fito haka kawai kurciyar lokaci ne ta haka, ita kuma ta bita.
Suna ta tafiya mala har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban harbi, sai harbi kurciyar. Sai kurciya ta faɗo da layata ta faɗo akan yarinyar. Sai yarinyar aka zo aka same ta a wurin, aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan, ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi ciki har da kanta, ita waye? Saboda haka rikicin sai ya zama yadda aka kashe kurciyar ba za a iya warware abun ba sai da kurciyar, gashi kurciyar ta mutu. Don haka yadda kurciyar ta tafi haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam aka sa aljanu suka je suka yi aiki, duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyan, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fitan nan mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo bai tambayi ina wance take ba, iyayenta ba su tambayi ina wance take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina suke. Wani abu ni ne da kaina bayan na karanta na je na bincika na tabbatar da wannan labarin shekara ta 2010. Wannan shine buguntar ɗan adam malam akan miji. Yanzu miji ya kai ai masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba? Don Allah ya kai ki haka? Allah ya tsare mu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba shakka wannan shine hakikanin muguntar ɗan adam, kamar da suka yi muhadara ɗin take. Ɗan adam ya wuce duk inda kake tunani a fage na rashin imani. Duk waɗannan wahalhalun da ake sha a ƙasar mu Najeriya duk daga cikin muguntar ɗan adam ne. Wasu mutane ne 'yan tsiraru suka hau kan kafaɗan mutane suka danne arzikinsu suke gana musu mugunyar azaba. Duk yadda aka hana 'yan Najeriya more wutar lantarki wacce duniya take rayuwa da ita. Kusan rayuwar mutane 70% tana rayuwa ne ƙarƙashin wutar lantarki. Kasancewar hada-hadar 'yan adam ta yau da kullum, abin da ya shafi kasuwancinsu, zumuncinsu, duk wani abu ne da ka sani yanzu yana da alaƙa da yanar gizo, wacce kuma yanar gizo tana da matuƙar, ko mu ce tushenta shine wutar lantarki. Aka hana mu, aka samu a wahala. Dubi yanda aka wayi gari abinci yana neman gagar talaka. Duk wannan yana cikin muguntar ɗan adam. To wanda ya maka wannan abu ne mai sauƙi ya kashe mutum ta hanyar sihiri ko wani abu makamancin haka. Ba shakka wannan mata ta siyar da lahirarta, ta jawo kanta masifa. Yanzu an ji ta je ta yi sihiri ta lahanta ta, kamar da malam yake tambaya, shin miji dama ya kai matsayin da akan shi za a yi wannan? Inda abin da za ka iya wa ɗan adam haka sama saboda shi aljanna ka ce. Inda a ce aljanna da ƙarfi ake neman ta ta irin fuskar da ta dace da wadda bata dace ba. Domin duk abin da za ka nema a duniya zai ƙare. Ita ko aljanna ita ce wacce ba za ta ƙare ba. Amma saboda juyewar tunani sai ta siyar da lahirarta domin duniyarta. Ta zaɓi ta zama kafira arniya, ta ɓata da Allah da manzansa, ta kasance cikin shaiɗanu, ta zama cikin manya-manyan gawurtattun azzalumai marasa imani, 'yan wuta, a kan ta ga 'yar uwarta tana walwala a wannan duniya. An ji ta halakar da ita, ta salwantar da ita. A kaddara hankalinta bai dawo ba, a kaddara ta kashe ta, ta mutu, shin ita za ta rayu a duniya? Afa in mitta fahumul khalidun, shin in ka mutu su za su wanzu? Kuma ma abin da ba su sani ba, duk wanda yake yunkurin ya ga bayan wani abin ƙasa, ko da ya ci nasara to shi ma ba zai jima ba. Allah na cewa in kanu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Kaɗan ya hana su ainihin fasge ka daga ban ƙasa, suna ta ƙoƙarin su cire ka, ma'ana su kori manzon Allah daga cikin garin Makka. Allah ce wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila, ko da sun ci nasara a sannan su ba za su zauna a bayan ka ba sai ɗan kaɗan. Haka ka'idar Allah take, haka sunnar Allah take. Duk wanda yake so ya ga bayan wani, ko dai garin neman ganin bayan wannan ɗin shi a ga bayansa, ko kuma ya ci nasara amma tsakaninsa da wancan ba tazara. Karanta kisar Annabi Musa da Fir'auna lokacin da Fir'auna ya yi niyyar ainihin ganin bayan Annabi Musa. Mai Allah ce? Fa arada an yastafizzahum min al-ardi fa akhrajnahu wa man ma'ahu jami'a. Ka gani? A wace wa qulna li bani isra'ila min ba'di hiskunul ard.
Wa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. A taƙaice, Fir'auna yayi nufin ya fizge Annabi Musa da jama'arsa daga ban ƙasa. Allah ce sai muka kori Fir'auna, muka fitar da shi da wanda suke tare da shi gaba ɗaya daga ban ƙasar garin wato Misra, muka nutsar da su a ruwa. Kuma bayan mun halakar da shi, muka ce Banu Isra'ila ko zauna a garin, muka gadan musu da wannan gari. Haka sunar Allah subhanahu wata'ala take. Da haka ko dai garin ganin ƙoƙarin ganin bayan wani kai a ga bayan ka, ko kuma a'a ka ci nasarar ganin bayan nasa kai da shi mutuwa ku, ko kuma fitar ku daga wannan gurin babu tazara. Duka tazara ce ta 'yan shekaru ko ma 'yan watanni. Idan kuma mutum ya rayu ya jima a duniya, to za a kuma ya rayu rayuwa mara daɗi, rayuwar da sai ya gwammace ina ma a ce mutuwa yi, saboda musibu da bala'i da zai ta gani a cikin rayuwarsa. To me ya zafi haka? Saboda wani miji mace za ta yadda ta zama arniya kafira, babu ita ba Allah ba manzansa, ta yadda ta shiga wuta ta dawwama a wutar jahannama saboda kawai ta bakantawa wata, ba tare da hakan zai sa ta samu ko sisi ko wani abu ba. Maza ga sunan birjik. Menene mijinki, me yake miki? Wani abu ta tsare miki wanda idan ya aure ta zai miki, zai fasa yi miki? Idan kuma ta tsare din, shin shi kaɗai ne miji? Shin Allah ba zai iya baki wanda ya fi shi ba? Amma kin yadda saboda haka ki rabu da Allah da manzansa, ki zama ƴan wuta, ki kasance da Fir'auna da Hamana da Karuna da Shaiɗan a wutar jahannama. Allah ka tsare mana imanin mu, ka raba mu da asarar duniya da ta lahira, ka tsare mu daga zuwa a banza a koma a banza. Ya Allah ka sa mu cika da imani, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.